Abin da ya shafi sanarwa ko cigi, bai bambanta su ba, sanarwa da cigiya a masallaci.
Ala kulli halin duka da sanarwa da cikiya duka muna yin kurakurai a masallaci. Masallaci ba wurin cikiya ba ne. Wanda ya zo hadisi karara wanda manzon Allah sallama ya bayanin cewa duk mutumin da ya kuka ji shi yana cikiyan wani abu ko yana kasuwanci a cikin masallaci. Muka ce cikin masallaci, ana nufin cikin ƙwaryar masallaci. Yau ba bai bai shafi Rahaban masallaci ko haraban masallaci kamar yadda ake cewa ba.
Ba haraba.
So saboda haka babu bambanci tsakanin cikiya da sanarwa. Amma maganar gawa ba maganar cikiya ba ne ko sanarwa. Wannan maganar gawa magana ne wanda yake a masallacin ma ana zuwa a masa sallah. Shi wanda ya mutu ma za a ɗauko shi a kawo shi a cikin masallaci a mai sallah. To saboda haka dan an ce muna da sallar jana'iza, jama'a muna da sallar jana'iza, a tsaya a yi. Wannan ba laifi ba ne, yana cikin ibada. Domin sallar ibada, jana'iza ibada ce, bal farar kifaya ce. Duk abin da ka ce farilla ne, wajibi ne. Inda duk mutanen anguwan za su ƙi yin sallar da sun shiga laifi. Saboda haka ba laifi ba ne a tashi a masallaci a ce to jama'a wane Amma Allah ya mishi rasuwa.
Allah ya mishi.
Saboda haka muna gayyatar mutane su jira, za a zuwa mu yi sallah ko kuma za mu yi sallah a ƙofar gidan shi kamar yadda waɗansu suke yi da shauransu. Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Sannan kuma wannan abin da ya shafi wannan kenan. Abin da ya shafi cikiya, mun riga mun faɗi cewa dama ba a cikiya. To sai kuma sanarwa. Wasu malaman sun bambanta tsakanin, misali mutum ya yadda abubuwan shi, sai suka ce to ai babu bambanci tsakanin wato cikiya da wanda ya zo ce wani ya yadda kayan shi, to me bambanci mai shi ya zo ya ce na yadda kayana ina nema?
Shi ya tashi, na'am.
Saboda haka wannan in za a yi wannan sai a fita waje, a sa wasu fita waje su sanar da shauransu. Amma abin ya zama ruwan dare, bayan da za a yi, wato kusan ya zama mata ummu bihil balwa dukkan masallatai.
Balwa, eh.
Saboda an ɗauki akwai hukuncin da za a ɗauke kawai sai a ɗauki hukuncin kamar wasa ne, saboda malamai ba su ba wannan hukuncin muhimmanci ba, saboda su ma akwai fa'idan da suke samu a ciki.
Ko a filin wa'azi idan motoci suka yawa ana son a ɗauke, sai a ce mai lamba kaza, Kaduna kaza.
To ka kaman wannan ai akwai larura.
Eh, ƙwarai ta.
Yanzu mutum ya zo masallaci, ya shiga masallaci, kuma ya zo ya tare waɗansu. Yanzu misali kamar matsalar da muke samu, mutum zai zo sallar juma'a, a lokacin da ya zo wuri ya cika, so mutane sun yi fakin, sai ya zo shi ma ya fakin. Bai san a lokacin da ya fakin ɗin nan shi akwai motoci da yawa wurin. Amma lokacin da aka idar da sallar juma'a sai ka samu cewa masu motocin sun fito sun cire moto, sai ka motar shi a tsakiyar kwalta. To kaga akwai matsala nan.
Sosai.
To shi kenan sai a ƙyale? Maga larura ne da zai iya kawo haɗari, zai iya kawo a kashe mutum ma a wurin da shauransu. To sai a sanar waye mai mota mai lamba kaza, da Allah ya je ya cire, saboda wannan yana daga cikin abubuwa na gyaran masallaci.
Kaza, kaza,
So akwai kaga ai ko motsi ko motsi da ake a masallaci, ai kaga an ce za a duba idan abin yana da alaka da sallah.
Sai an duba maslaha.
To dan kayi motsi, misali wani ya tashi alwala shi ta warware, yana sahun can gaba, sai ya fita, kaga ya bar kafa a wurin. To kaga sai ya zama waɗanda suke bayan shi nan da nan su kuma ba su iya mai gurbin shi ba don ba su da ilimin wannan.
Za su ta maye gurbi.
Kai kuma kana sahu na biyu. To kaga in kaga wurin akwai gurbi, zaka iya shiga ka keta ka je ka wuce. Kaga tafiya ka yi, aiki ka yi. Sannan idan abu ya zama larura, misali maciji ya zo, ai an ce ka kashe shi kana cikin sallah. To ashe kaga akwai abubuwan da suke idan ba kawai za ka kalli abu ne saɗa haka kawai, sai a kalli abun ta kowane ɓangare. Yana da alaka da ibada, yana da alaka da kaza, to shikenan wannan ya halatta. Bai da alaka da ibada, san zuciya ne kawai, ya ce a'a wannan bai halatta ba. Shikenan kawai.
TV3 tafarkin rayuwa.